Tinubu mai ƙuri'a 3,331,041. Sai kuma na biyu shine na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, mai ƙuri'a 2,028,082. Sai kuma wanda yake biye masa a mataki na uku shine Peter Obi na Labour Party mai ƙuri'a 1,339,226. Sai kuma wanda yake a mataki na huɗu shine Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mai ƙuri'a 910,100. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Ku ci gaba da bibiyan mu, like, follow da sharing domin ci gaba da samun sakamakon zaɓe kai tsaye daga wajenmu. Muna godiya, Allah ya zaɓa mana shugabanni.
Sakamakon zaɓe ya fara fitowa daga Kaduna. In ka duba, Atiku ya fi samun kuri'a, ya fi Bola Ahmed Tinubu daga cikin Kaduna ke. In ka duba bayana kuma daga Yobe, Atiku ya fi samun kuri'a, ya fi Bola Ahmed Tinubu daga Yobe kenan. A yanda kuri'a ke fafatawa daga kuma Gombe kenan, ka duba, Atiku na gaban Bola Ahmed Tinubu. In ka zo kuma Ogun, Bola Ahmed Tinubu kuma yana gaban Atiku daga Ogun State kenan. Kai, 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 daga Lagos kuma an buga Baba Bola Ahmed Tinubu daga Lagos, Peter Obi na ja, shi ne jagaba daga Lagos. Iko Allah, a gidanka kuma maka duka, Bola Ahmed Tinubu, ka yadda shaki ya. In ka zo Kwara, Bola Ahmed Tinubu shi ke gaban kowa daga Kwara State. Daga Osun kuma ka duba, Baba Atiku ke ja gaba, ya kuma wuce Bola Ahmed Tinubu. Kai, zaɓen ga an yi ta. Ka duba daga Ondo kuma, Bola Ahmed Tinubu na ja. Sakamakon zaɓe da ya fito a yau kenan, kamar da muka ce muku, INEC da an buga ƙarfe 12 sun bamu duk wani report.